Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna yi wa baƙonmu maraba da zuwa a karo na uku. Ya amsa gayyatar mu ta farko, ta biyu, gashi ya ƙara amsa ta uku. Muna mai maraba da zuwa. Tambayoyinmu da mu ƙarasa a wancan karo na biyu ba, insha Allahu za mu ƙarasa. Tambaya ta ita ce, kai ne limamin masallacin Sultan Bello. To, ya matsayin Sultan Bello take? Bayan haka kuma, wane irin ci gaba ka kawo a masallacin?
To, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala nabil karim. Amma ba'd, barin ƙara cewa assalamu alaikum jikokina wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, tambaya ce Ahmad Mustapha yayi mai matuƙar mahimmanci. Masallacin Sultan Bello, muna da masallatai guda biyu a Najeriya wanda duk ana kiransu Sultan Bello. Na farko shine masallacin Sultan Bello da ke Kaduna, wanda shugaba jagora a wancan lokaci ya jagoranci gina shi, shine Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto. An gina wannan masallaci ne a 1962, wato shekara 60 da ta shuɗe ko? Shekara 60 da ta shuɗe. Shi Sir Ahmadu Bello shi ne ya gina wannan masallaci tare da shawara na babban malami, shehin malami mashahuri Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda duk kuna jin sunan shi ko? Babban malami ne. Kuma shi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi shi ya ɗauki nauyin rayar da masallacin ta hanyar karantar da shi, karantar da al'umma. Tun yana karantarwa ana ɗaukan karatuttukan shi ana sakawa a gidan rediyon Najeriya na Kaduna, wanda a wancan lokaci gidan rediyon Najeriya na Kaduna har Kamaru, Chadi, Ghana, Burkina Faso duk ana kamawa, ana kama gidan rediyon. To karantarwar shi sai ta bazu duka ta mamaye Afirka ta Yamma gaba ɗaya. Shi sa sunan sai ya zama da an ce Sultan Bello, ƙwaƙwalwar mutane sai ta kai zuwa Kaduna. Shi ko na biyu an gina shi bayan shekara guda da gina na Sultan Bello, shine masallacin Sultan Bello da ke Sokoto. Wataƙila ma a cikin ku wani bai taɓa jin sunan shi ba, bai taɓa sanin akwai masallacin Sultan Bello a Sokoto ba ko? To yau akwai shi, shi ma, amma wannan na Kaduna ya girme shi. To masallaci ne mai daraja, masallaci ne wanda yake na da ɗimbin tarihi, masallaci ne wanda muke zaton waɗanda suka gina shi, suka rayar da shi, sun gina shi ne akan taƙawa, shi sa Allah Maɗaukin Sarki ya sa masa albarka. So yana da tsohon tarihi. Idan muka ce Sardauna shi ne ya gina shi, Sardauna a lokacin shi ne premier na Northern Nigeria, na arewacin Najeriya, shi ne farkon premier na arewacin Najeriya. Sa'annan a lokacin da Sheikh Abubakar Gumi yake nan, shi kuma shi ne alƙalin alƙalai na jihar Arewa gaba ɗaya, shi ma na arewacin Najeriya. Alƙalin alƙalai a wancan lokaci ba kamar yanzu nan Kano ana da alƙalin alƙalai, Kaduna suna da alƙalin alƙalai, Bauchi suna da alƙalin alƙalai, Katsina. To amma a wancan lokacin alƙalin alƙalai guda ɗaya ne dukkan Arewa. To kun ga ashe hukuma da ilimi Da hukuma, don shi Gumi a lokacin, Sheikh Abubakar Gumi hukuma ne shi ma, tun da alƙalin alƙalai ne, ga kuma shi Sardauna hukuma ne. To su ne suka haɗu suka yi, wanda shike alhamdulillahi masallacin ya ɗaukaka, ilimi ya baza shi a ko'ina, ya bazu a ko'ina, har ma an san shi duk duniya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, yaushe ka zama limamin kuma ta yaya aka yi ka zama limamin?
To, Malam Ibrahim Khalil, tambaya ka mai matuƙar muhimmanci ce, kuma alhamdulillahi. Limam Sultan Bello yana da tarihi kamar yadda na faɗa. Farko, wanda ya zama limamin farko, wanda Sardauna ya nemo shi, ya ji labarin shi, daga Yola yake, daga wani gari da ake kiran shi Gire. Sheikh Muhammad Gire shine wanda Sardauna ya rubuta takarda zuwa ga Lamido Adamawa, yana buƙatan a turo mishi wannan malami don ya zo ya zama limami. To kuma Lamido Adamawa ya yadda, ya tattauna da malamin, malamin ya amince. To aka ba da mota, aka ɗebo shi da shi da iyalan shi, aka kawo shi aka zauna. Shine farkon limami na wannan masallaci, kuma ya yi har lokacin da Allah ya karɓi ransa. Sa'an nan kuma bayan Allah ya karɓi ran shi, sai Allah maɗaukin sarki ya sa aka sanya wani babban malami, shi ma mashahuri a Kaduna, ana kiran shi Sheikh Balela Wali. To shi ma ya jagoranci wannan masallaci har zuwa tsawon kusan shekara 15 da shauransu. To sai aka samu ɗan tangarɗa ko matsala aka samu, to har sai ya zama na cewa aka ce to ana neman limamai, ana neman waɗanda suke da sha'awa su yi limanci a wannan masallaci. Ni ina Kaduna, ina karantarwa ne a jami'ar jihar Kaduna, kuma abin da ya kai ni kenan, na samu gida na zauna, alhamdulillahi, har zuwa lokacin da aka ce ana neman wato liman. Ni bana nan lokacin, na je hutun babban sallah Gombe, a can ne babban sallah, kuma a lokacin babban sallan ne aka samu ɗan yamutsi a wannan lokaci, har aka ce to ana neman limamai. To yadda aka yi na zama liman, a gaskiya mutanen anguwan sarki, wato shi masallacin Sultan Bello yana anguwan sarki ne, akwai anguwanni wanda suke kewaye da shi. To sai aka so a samu wane ne liman kusa da masallacin, yadda ko da kafa zai iya zuwa ba tare da an samu matsala a ce liman bai zo ba, ko ana ruwa, ko wani abu da sauransu. To ni kuma anguwan sarki nake, sai mutanen anguwan sarkin sai suka mun waya, musamman akwai wani babban malami, sai kira ni ya ce to gashi ana rikici a Sultan Bello, kuma an ce ana neman limamai, da haka don Allah za mu ba da sunanka. Na ce a kaka ba da sunana. Kamar yadda kuka ji, na yi tafiye-tafiye, aiki na shine in je in yi samina nan, in je wannan ƙasa, in je waccan ƙasa, in je wannan ƙasa, wanda shike su kansu Afirka TV sun sani, musamman da watan azumi nake ba da lokaci kacokan, kafin azumi da sati guda nake tafiya. Lokacin suna birnin Sudan a Khartoum, sai in je in yi wata guda ina musu program. To irin wannan program din, in je wannan ƙasa, ba zai bar ni daman, zai ba mu daman in yi limanci ba, sai na ba su uzuri. To ba zai yiwu ba, suka ce ba su yadda ba. Akwai shi Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi, shi ma shi ne wanda ya gaji malam bayan da ya dawo daga karatun shi, shi ne wanda yake tafsiri a wannan masallaci. Wato masallacin, kamar yadda na faɗa, kun ga Sardauna shi ya sanadiyan gidan shi, Sheikh Abubakar Gumi kuma ya rayar da wurin, domin masallaci baya rayuwa sai da ilmantar da mutane. Haka ne ko? Da yawa za ku ga ɗalibai ne wani ilimi wanda suke rayar da wurare. To saboda haka da ya dawo sai ya zama shine yake gudanar da tafsiri. Makarantar Sheikh Abubakar Gumi still tana nan a wurin, so ita ma tana da ruwa da tsaki, wanda da Turanci ake kiran shi stakeholders ko. So saboda haka suna da ruwa da tsaki a wurin. To sai suka zo, shi ma aka kawo sunayen mutane. So an yi, an yi dai, na ce gaskiya bana buƙata, saboda dalilan da na bayar, ban cika zama wuri guda ba, kuma ga karantarwa a jami'a. To dai sai suka bani uzurin cewa in dai har zaka tashi daga nan Najeriya ka tafi Sudan ka je ka karantar ka dawo, to dan me ba za ka yi a gida ba? Ai gida su suka fi ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya bayyana mana, Allah madaukin sarki ya bayyana mana a cikin Alkur'ani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da gidansa. Sai dai ayat ce ba ta zo mun ba, ban sani ba ko a cikin kwakwan da ya karanta ayan. Manzon Allah, Allah madaukin sarki ce ya fara da danginsa, ya fara wa'azi da gidansa.
Wa zai tuna akwai ayan? Yana cewa kaman, bari gani, yana cewa kaman wanzur ashiratuka, ashiratuka. Yawwa, wanzur ashiratukal aqrabin. Kaga ka fara da yan uwanka na kusa in za ka yi wa'azi. Sai suka ce to ya za ka tashi ka tafi wata ƙasa, ga kuma gida tana nema. So suka takura dai gaba ɗaya al'umman suka ce to in je. To na je wajen interview, gaskiyar magana raina baya so, dan ni ban yi niyan zama liman ba, ni ba liman ba ne. Karantarwa kawai, in ta karantarwa, in ta karantarwa, in ta karantarwa har in mutu ina karantarwa. To sai aka zo wajen interview, kuna jin ko mu 12 ne ko 13 ne, gwamnati ta sa kwamiti su tantance. To bayan an yi tambayoyi an gama, duk kowa an mishi, ni ma an mun. To bayan na tafi sai aka ce to sunana ya fito, ni ne wanda na ci na zama liman. To ni ba wani abin da zan iya cewa kuma tun daga abin da Allah ya zaɓar min. To sai na karɓa, sai na zama shine a lokacin kenan ranan 2 ga watan 2, ranan 2 ga watan 2 a shekara ta 2017 shine aka sanar da ni. Ranan 5 ga wata aka je mai martaba Sarkin Zazzau a marigayi Alhaji Idris, wanda shine ya naɗa ni na zama babban liman na masallacin Juma'an Sultan Bello a fadarsa. An naɗa ni ranar Alhamis, aka bani umarni ranar Juma'a in fara sallah. To ranar Juma'a na fara sallah da al'umma. To wannan kaji kunjiyan da aka yi kenan, na zama a limamin masallacin Sultan Bello.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, muna so ka faɗa mana ci gaban da ka kawo a masallacin Sultan Bello.
To masha Allah. To na gode ƙwarai da gaske Malam Abdullahi, da fatan Allah ya sanya muku albarka a cikin rayuwarku ta ilimi. To masallaci kamar yadda na faɗa muku ya riga ya ci gaba, domin babban malami a wannan lokaci a Najeriya wanda yake baka masa shine ya fara asasa tubalin ilmantarwa a wannan wuri. Kuma malamai daban-daban suka biyo bayan shi, irin su Sheikh Malam Lawan Abubakar, wanda shine shi ma ya zo ya ci gaba da yin tafsiri bayan Sheikh Abubakar Gumi ya rasu. Sa'an nan bayan nan aka naɗa Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi. To shi kuma da ya samu yana karatu a Saudiya, saboda haka sai aka naɗa mataimakin shi Sheikh Marigayi Sheikh Alhassan Sa'id na Jos, wanda shi ya zo ya riƙe ya ci gaba da tafsiri. Kun ga ilimi bayan ilimi ana ta ilmantarwa. So lokacin da na zo wannan masallaci na samu akwai ƙalubale da dama a masallacin. Na farko, a ɓangaren wato tsabtan masallaci da ci gaban shi ta ɓangaren ginin shi da kuma yanayin na'urori waɗanda ake amfani da su, duka sun riga sun lalace. Masallacin yana yoyo. Amma wajen karatu ana ci gaba da rayar da masallaci wajen karatu. Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi yana karantaswa a wannan masallaci, yana karantar da Muwatta Malik, sannan kuma yana yin tafsiri na Raddul Azhan watan azumi gaba ɗayansa. Sannan akwai malamai daban-daban wanda suke karantarwa. Akwai Sheikh Sunusi Khalil, wanda yake karantar da tafsiri shi ma duk ranar Laraba. Akwai Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun yana karantarwa. Akwai malamai daban-daban suna karantarwa tsakanin magariba da isha, suna da yawa saboda lokaci ba zai bamu in ta ambatan sunayensu da shauransu ba. To bayan nan sai na muka yi tunani, sai muka ce to ai akwai babban abu kuwa da ya kamata masallacin ya zama ya fara da shi. Menene shi? Shine karantar da Alƙur'ani. Ya kamata a samu halƙoƙi na karatun Alƙur'ani mai girma. To sai na yi sa a wannan lokaci akwai wasu baƙi da suka zo daga Saudi Arabia. Akwai wani saurayin dakta wanda ake kiran shi Dr. Sa'id Hanafi. To akwai kuma wani shugaban ƙira'a, shugaban tsangayen ƙira'a wacce take jami'ar Ummul Qura, shi ma ya zo. To sai suka sake ƙarfafa mana gwiwa cewa mu buɗe halƙoƙi.
To sai muka buɗe halƙoƙin haddan Alƙur'ani mai girma guda 16 a cikin masallacin. Akwai na yara matasa irin ku, akwai na tartil wanda yake karatun Ƙur'ani kawai za a iya yi, akwai na hadda wanda hadda kawai za a yi, akwai ɓangaren mata yara irin su Ruƙayya, irin su Khadija, akwai na matan aure. Sannan aka buɗe akwai ɓangaren alarammomi. Kun san alarammomi sun haddace Ƙur'ani gangaren koya ka tafi, amma sai zama ba ta jawidi, wasu kuma ba su da abin da ake kira ijaza, an gama. To sai aka buɗe halka ta haddan Alƙur'ani na masu haddan Alƙur'ani kawai, a gyara musu a ba su ijaza. To wannan sai ya zama muna da halƙoƙi guda nawa? Guda 16 a wannan masallaci daban-daban. Kuma har yau maganar da nake muku ana nan, ana nan. Ni ma sai na buɗe wata halka ta karantarwa da Suratul Kahfi. So duk ranar Juma'a muna karatun wannan. Sannan ni ma na sa littafai da muke karantaswa. To dangane da wannan kenan. Sai dangane da ci gaban ilimi da har yanzu, sai muka yi tunani muka ce to ai masallacin ya kamata ya ba da gudunmawa fiye da me, fiye da sallah da yin da karatu. Sai muka ƙirƙiro abin da ake kira Iftaru Sa'im. Iftaru Sa'im shine muka ƙirƙiro ranar Litinin za a yi azumi, ranar Alhamis za a yi azumi. To ya za a yi? Sai muka kawo abin da ake kira sufura, shimfiɗa leda. Sai mu shimfiɗa mu ce duk wanda ya azumi ranar Litinin ko ranar Alhamis to su zo mu sha ruwa tare. So muka fara da ni da mataimakana, kowa yana kawo gudunmawa, mu so lemo, mu so ayaba, a ɗanyi kunu, mu kawo shi a zo a sha. Mun fara da mutum ko 20 ne, kafin wata ya ƙare sai muga mutane sun kai 100. To abin sai fi ƙarfin aljihunmu, sai muka fara yayatawa cewa to gashi abin da muke yi. Akwai wata baiwar Allah, ba sai na faɗi sunanta ba, tun daga ranar da ta ji labari ta ce to ita duk ranar Litinin da ranar Alhamis za ta kawo kayan abinci, za ta yi masa, za ta kawo shinkafa, wani lokaci za ta yi farfesu ta kawo. Tun daga lokacin 2007 har zuwa yau ɗin nan ba ta fasa yi ba. Kuma in watan azumi ya zo za ta kawo kaman abincin mutum 200. Sannan za mu nemi taimako a kawo. Watan azumi za mu rarraba kayan abinci ɗanye ga maƙotan masallaci da mabukata. Sannan za a yi dafaffe za a ci. Sai aka samu ƙungiyoyi daban-daban, har na masu tallan kayayyaki suna kawo kayan abinci ana ciyarwa. So sai muka ce to da babban sallah ma ya kamata a samu yadda za a yi a samu a yi mai a taimakawa waɗanda ba su iya layya ba, ba su da abinci. To sai mu nemi raguna ko shanu, masu kuɗi sai su kawo, he mu saya, sai a yanka, sai mu saka kilo biyu, kilo biyu, kilo biyu, sai a babba mutane sai su farin ciki da shauransu. Sai tunani ya zo mana cewa to me zai hana, ai akwai marayu, akwai wanda suke talakawa fituk, ba su da komai, ba su da kayan sallah, yara ƙanana. Sai mu ce to kafin sallah ya mu ce to duk wanda yake da taimako zai ɗauki nauyin marayu guda nawa, kayan sallah guda nawa zai yi. Sai muka samu akan yi, sai a marayu kaman 50 zuwa 60, sai a musu kayan sallah a basu, su ma su yi farin ciki, sannan su yi addu'a da shauransu. Wannan yana daga cikin ci gaban da aka kawo. Daga cikin ci gaban da muka kawo har yanzu a masallaci, sai muka ce to ai ana katin ɗan ƙasa kuma mutanenmu ba sa yi. To sai muka je muka roƙi wato hukumar da take kula da wannan, sai suka ce to mu ba da wuri, sai muka ba su ofis, sai suka zo ana yin katin ɗan ƙasa a wannan wuri. Har yanzu ana nan ana yi. In baka yi ta katin ɗan ƙasa ba sai ka zo mu je sai a maka Umar a can a Kaduna ko. So ana yin wannan. Daga nan muka ga ai ga kurame suna zuwa wajen karatu ana ta koyar da su, in ana wa'azi sai a dinga yi kuma suna tambaya. Sai muka ce to me zai hana ba za mu musu makarantar su ba? To sai muka fara tallata cewa za mu yi, muna da manufa, muna so mu cimma manufar mu a shekara 20, wato Vision 2040. Saboda talauci da muke ciki da shauransu, sai muka ja abin har ya kai shekara 20. Sai muka ce za mu yi makaranta musamman ta koyar da kurame, za mu yi azuzuwa, muna da fili a Sultan Bello, muna da fili. Sai muka ce kuma za mu yi makaranta wacce za a koyar da makafi. Muna so daga nan zuwa shekaru 30 masu zuwa kar mu ga yaran mu ƙanana suna bara wai sunan makafi ne. A'a, suna makamta amma suna da ilimi. Kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya naɗa makaho ya zama wakilin shi, ya zama shine shugaba. Dan manzon Allah lokacin da za shi yaƙin Tabuka sai ya sa Abdullahi bin Ummul Maktum, wanda in kun ba ku manta ba, na ji daga cikin malamai da suka kawo muku ziyara sun kawo a suratul Abasa, Abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama. Wannan a'ama din Sai da ya zama shugaban ƙasa na lokaci guda na riko. To ashe makaho zai iya yin abubuwa. Sai muka ce to mu yi makarantar dan a koyar da. Yanzu haka muna da ƙur'anai na makafi ɗin, muna da littattafai da muka buga na me, na kurame. So yanzu matsalar mu shine malamin da zai koyar da su da Larabci, dan da Turanci ake koyar da su. So yanzu mun shiryo, in Allah da nan ba da daɗewa ba daga Saudi Arabia ko Masar za mu samu wanda zai zo ya koyar da waɗanda za su dinga koyarwa, insha Allah ta'ala. To kun ga muna da wannan kenan. A ɓangaren ilimi kuma har yanzu muna gina Sultan Bello Special Primary School. Sultan Bello Special Primary School fili ne da ake ƙwallo a wurin, na Sultan Bello ne, ya fi shekara 40 ba a komai a ciki. Sai muka yi tunani mu gina, yanzu an kusa kammalawa, ana ginin a ciki bi izinin ta'ala. Wannan makarantar makafi da kurame class guda shida an kammala su. So za mu yi amfani da su, za mu kuma mu dinga koyar da mutanen anguwa. Wancan kuma special primary school, in an gama ita ma za ta zama primary school. Wannan yana daga cikin ci gaba. Idan muka dawo masallaci, masallaci ya kasance yana ɗaukan mutane a cikin masallacin da kewayensa inda aka katange dai, yana ɗaukan mutum 25,000. Ran Juma'a ana sallah mutum dubu nawa? 25. To toilet ɗinsa kuma guda shida ne kawai. To sai muka ce to toilet ya yi kaɗan, ana zuwa ɗaurin aure daga ko'ina cikin ƙasar nan. Saboda aka yi muka ce a rushe, sai muka samu wani bawan Allah sai ya ɗauki nauyin wajen miliyan 150, aka rushe wurin, aka fara gini. Yanzu ana nan ana ginin toilet na zamani wanda za a yi komai a ciki, za ka yi baka da matsala. Wajen alwala da mutum 40 ne, muna da shi kashi biyu, 40 nan, 40 nan, mutum nawa kenan? 80. To yanzu sai aka yi a lokaci ɗaya zai ɗauki mutum 350. Wurin alwalan zai ɗauki mutum 350 a ciki. Sa'an nan kuma da masallacin yana yoyo, ɗakin ne irin wannan, yana yoyo, yana yoyo. An zo an gyara, wani bawan Allah ya zo ya kashe miliyan kusan 30 da wani abu aka gyara. Bai daina yoyon ba, wani kamfani daga Abuja shi ma ya zo ya kashe nashi kuɗin, ya yi fentin masallacin ciki da waje. Bana an yi ruwa mai yawa ko ba a yi ba? Wannan ruwan da aka yi mai yawa sai ya zo ya fi ƙarfin aikin da aka yi, sai ya zama masallacin yana yoyo ko ina. A yanzu magana da nake muku, wani bawan Allah ya zo ya ɗauki nauyi, ana gyara saman gaba ɗayan shi, an yi fentin masallacin, an sa wuta, an sa sola, komai, an sa CCTV, duk inda ka fito daga ko ina ana kallon ka a masallacin. So yanzu masallaci ya zama na zamani. Sannan kuma program da muke mun ƙara karantaswa, idan ana karatu live ake gani, in ana huɗuba live ake gani. Wani lokaci Africa TV sukan kulla su haɗa mu da su, idan muna wa'azi ko ana tafsiri ko ana huɗuba ran Juma'a, sai su haɗa duk duniya ana gani. Saboda in mutane suna tambaya, suna rubutowa, ana amsa musu. To yanzu babban ci gaban da masallaci zai samu bi izinin ta'ala, bayan mun yi makarantar makafi, mun yi makarantar me kurame ko, yanzu ga special primary, ga gyaran masallaci an gama. Sai muka yi tunani, to wani gudunmawa kuma masallaci zai bayar? Sai muka fara ba da scholarship. Scholarship, yaro da yake ƙoƙari, wasu suna karatun dentals, menene ake kira, likitan haƙori, wani kuma likitan gama garin likita haka. So yanzu muna da waɗanda muka ba scholarship, yara marayu da waɗanda suke fakirai ne, iyayensu ba su iya biya musu amma suna da ƙwaƙwalwa, sun kai mutum 45. Daga ciki akwai mutum ɗaya da muka biya mishi, yanzu ya kusa gamawa, yana karatu a Sudan, ya kusa ya kammala ya dawo. Wannan duka gudunmawan da masallaci ke bayarwa da shauransu. Da ƙarshe, masallaci yanzu yana da ƙoƙarin zai gina hamshaƙan abubuwa guda uku. Zai gina makaranta ta koyan ta nursing, koyan jinya kenan ko ta jinya. Sannan kuma zai gina makaranta ta anguwar na karɓan aihuwa, saboda ba mu da wa'annan. Sannan zai yi asibiti na karɓan aihuwa da kuma ciwon ƙananan yara. Yanzu mun riga mun yi plan, yana nan. Sannan a cikin wurin za a yi center, za a yi makaranta combine wanda za ta yi islamiyya tare da boko. 'Ya'yan ma'aikata da suke wurin ba za su fita su je su kai 'ya'yansu wani wuri ba, kawai a nan za su yi karatun su tun daga nursery, primary har zuwa secondary school, sannan kuma sai kuma ci gaba. So wannan makarantar da za a yi, School of Nursing and Midwifery, muna tunanin nan gaba in Allah da komu ko kuma ku in kun tashi za ku mai da ita me, a mai da ita university.
Sai zama cewa makaranta ta Sultan Bello waƙafi ce fi sabilillahi, za ta ba wa Najeriya gaba ɗaya. Saboda haka idan mutum ya taimaka a Sultan Bello aka yi wani aiki, to bai taimaka a Kaduna ba, ya taimaka wa Najeriya, ya taimaka wa West Africa gaba ɗaya ne. Wannan shine takaitaccen tarihi.
Muna babban baƙonmu godiya a bisa amsa gayyatar mu da yayi a karo na uku. Amma duba da yanayin lokaci, tambayoyi ba su ƙare ba. Muna fata in muka gayyato ka a karo na huɗu za ka dawo.
To mun gode ƙwarai da gaske, ni ma ina godiya da haƙurin da kuka yi da lokaci da muka ci ana ta yi insha Allah. Na muku alƙawari insha Allah ta'ala in akwai lokaci aka gayyato ni to zan dawo insha Allah. Na gode, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.